والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkamu da wannan yammaci mai albarka wadda muke gabatar da karatu a cikin littafin Bulugul Marami min Adillatil Ahkami na al-Imam Abul Fadli Ibn al-Hajar al-Asqalani. Muna cikin kitabu salat. Yau za mu tashi a cikin babu salati tadawwu'i, wato babi na sallar tadawwu'i, wato nafila. Domin wannan babi zai tattauna akan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sallah ta nafila. An Rabi'at ibn Malik al-Aslami radiyallahu anhu qal, an samu wannan hadisin daga Rabi'at ibn Malik al-Aslami, Allah ƙara masa yadda, ya ce qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabi'a ya ce annabi ya faɗa min, ya ce min sal, tambayi, wato ka tambaye ni abubuwa. Faƙultu, sai na ce masa, wato Rabi'a ya ce sai na ce wa annabi, as'aluka murafaqataka fil janna, ne abin da nake so shine in abokace ka a cikin aljanna, wato in zama ni makocinka ne, ina tare da kai a aljanna. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aw ghayra zalika, ba ka wata tambaya banda wannan, ba wata kuma daban? Fa qultu, sai na ce masa huwa zaka, wannan nake so ya rasulullahi, in zama na abokace ka lahira. Qala, sai ya ce, annabi ya ce masa fa inni ala nafsika, to ka taimake ni, ka taimaka wa kanka, wato zan baka damar abokataka da kai din, to amma ka taimaki kanka, ka taimaka mun, ka taimaki kanka, wato sai ka taimaki kanka, ni kuma zan ma abin da kake buƙata. Sai ka tashi ka yi hoɓɓasa, ka yi shaddul mi'zar, ka zage dantse. Da menene? Ya ce bi kasarati sujudi, ka taimaki kanka da yawan yin nafiloli, yawan sujada. Bi kasarati sujudi, da yawan yin sujada, da yawan nafila. To a wannan lokacin to ni kuma kaga zan taimaka maka in zama na yi murafaka da kai a gidan aljanna. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. A yanwa idan ka ɗauki hadisin, wato yana neman kusanci da manzo Allah. To kusanci da manzo Allah abu ne ba yadda aka ɗauka abu ne mai sauƙi ba. Kaga wannan da ya tambayi manzo Allah, ina son zama na kusance ka ya Rasulullahi aljanna, na maƙoce ka, na yi abota da kai aljanna. Sai ya ce to abin da nake so da kai, ka miƙe tsaye, ka taimaka min, ka ban daman wajen jawo ka kusa, zama maƙocinka ko abokin tafiya ka aljanna da yawan yin nafilolin da za ka yi. Ba ka da aiki fi gatsiyo kawai haka kana kwance kawai. Kaga abin da manzo Allah kenan a tashi. Wannan fa bayan an sauke wajibai kenan, farillai, amma maganar nafila ake. To ka taimaka min da yawan yin nafila. Dama su farillai kam, wani sahabi ya zo manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, idza sallaitul maktubat, idan na yi sallar da aka wajabta min, azhar, la'asar, magriba, isha, asuba, wa halaltul halala wa halaltu wa haramtul harama, na halalta halal, in an ce halal ne na yi, wa haramtul harama, haram kuma na guje shi, in an ce wani abin haram ne ni zai shiga aljanna. Manzo Allah ya ce zaka shiga. To kaga kenan wannan wajibi an sauke maganarsa a gefe, ana magana ne da yawan nafila. Ka san kuma hadithul qudsi ya tabbatar wa ma taqarraba alaihi abdi bi nawafilin hatta ahbabtuhu. Sai ka kusanci Allah da yawan nafiloli ake samun soyayyar Allah. Wa Ali Ibn Umar radiyallahu anhuma, wannan hadisi an mai rawaito, an samu shi daga Abdullahi dan Umar, Allah ƙara masa yadda, ƙala ya ce hafiztu min annabi sallallahu alaihi wasallam ashar raka'atin, ya ce na kiyaye raka'o'i guda 10 daga wajen annabi, na tabbatar na kiyaye su.
Yace raka'ataini qabla az-zuhri, akwai raka'a biyu kafin azhar, wa raka'ataini ba'daha, da raka'a biyu bayan ta, bayan azhar kenan. Wa raka'ataini ba'da al-asr maghribi, akwai raka'a biyu bayan magriba, fi baitihi, a gidansa yake manzo Allah. Wa raka'ataini ba'da al-isha'i, na kiyaye kuma yana yin raka'a biyu guda biyu bayan sallar isha, fi baitihi, shi ma a gidansa. Wa rak'atayn qabla subhi, sai raka'a biyu kafin sallar asuba shi ma yake yi. Muttafaqun alaihi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na kiyaye wa'annan salloli ruku'i guda 10 lalle lalle daga annabi. Muttafaqun alaihi. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi, sun ittifaqi akai, kowa ya kawo. Wa bi riwayatin lahuma, a cikin wata riwaya kuma da aka samo daga gare su, su Bukhari da Muslim, ya ce wa rak'atayn ba'da al-jum'ati, da kuma akwai raka'a biyu bayan juma'a, fi baitihi, in ya koma gida kuma ita ma gida yake yin ta, raka'a biyu bayan juma'a. Wal muslimin, akwai wata riwaya kuma da aka samu daga Muslim, ba Buhari, kana ya kasance idza dala alf, annabi ya kasance kenan, idza dala alfajra, idan alfijiri ya bullo, la yusalli, baya sallah, baya wata sallah kuma illa raka'ataini, sai raka'a ƙwaya biyu rak, khafifataini, masu sauƙi, wato ba masu wahala ba, ba masu tsayi ba, ba ma sauƙaƙa. Wa an Aisha radiyallahu anha, an rubuta daga sayyida Aisha Ummul mu'minina, matar annabi sallallahu alaihi wasallama, an zama samu wani hadisi daga gare ta, tace annan nabiyya, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama kana ya kasance la yad'u arba'an, baya bar rako'i guda huɗu qabla zuhri, kafin sallan azhar, barakatai ba'da al-ghadati, ko baya bar raka'a guda biyu qabla al-ghadati, kafin wala, kafin sallar wadha, wato farkon rana ka hantsi, kafin rana ta zo tsakiya. Wa anhuma wa anha, rawahu al-Bukhari, Bukhari ne rawaito wannan hadisi. Wa anha, an saki samu wani hadisi an karbo shi daga gurinta ita sai da sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, Allah ƙara mata yadda, ƙala ta ce lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala shay'in min an-nawafil ashaddu ta'ahudan minhu ala rak'atay al-fajr. Tace annabi sallallahu alaihi wasallam lam yakun, annabi bai kasance ba, ala shay'in, ya tabbata akan wani abu minan nawafil, na nafila wanda ya tabbata yana yi, bai kasance a kotu nafila da ya riƙe ta gangam ya tabbata akan ta ba, ashadda ta'ahudan, mafi tsananin riko, mafi tsananin alƙawari akan ta, ya zauna yana yin ta bai karya ta ba, ala rakatai alfajar, kamar rakawoyi guda biyu na alfijir. Ba samu wata raka'a ba ne Ummul mu'minin tace wanda manzo Allah ya mata rukon da ya yi alƙawari akai, ya zauna ya tsananta rukon yi din sosai, ba gudu babu ja da baya, kamar rakatai alfajar. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa li Muslimin, an sake rawaito wannan hadisi daga Imam Muslim, ya ce rakata alfajari, kagar ko innan guda biyu na alfijir, kafin bullon alfijir kenan, na alfijir kenan kafin sallar asuba ko, ya ce manzo Allah ya ce kagar ko innan guda biyu na alfijir, a ruwayar Muslim ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha, su suka fi duniya da abin da ke cikin ta alkhairi. Wato duk wani abin da aka tara a duniya, alherin su bai kai wa'annan raka'o'i guda biyun ban kai su. Allah ya zarta mu da su. Wa an Ummu Habibata radiyallahu anha Ummul mu'minina, wato wa an Ummu Habibata Ummul mu'minina, arwaito daga Ummu Habiba, uwar mu'minai, ɗaya daga cikin matar manzon Allah ne, radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda. Qalat, tace sami'tu Rasulullahi, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa man salla isnatai ashrata rak'atan fi yawmihi, duk mutumin da ya sallaci rak'o'i guda 12 a cikin yininsa, a ranarsa, wa lailatihi, a yininsa, wa lailatihi, da daransa yayi, to lalle wannan mutumin buniya lahu bihinna, za a gina da su wa'annan rak'o'i 12 da yayi, za a gina masa baitun fil jannati, gida a aljanna, saboda wannan rak'o'i guda 12 da ya riƙe tsakanin dare da rana. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Wa fi riwayati, a wata riwaya, ya riƙe wannan sallolin wai tadawu'an nafila fa ake magana, ya riƙe su tadawu'an, ya riƙe tabbata akai, to lalle Allah zai gina masa gida aljanna. Wal Tirmizi, An samo daga Abu Isa Tirmizi nahawahu, kutankucin wannan hadisin. Wa zada, amma yayi ƙari a ciki, an samu ƙari mai arba'an qabla zuhuri, da kuma raka'o'i guda huɗu kafin azhar, wa raka'ataini, da raka'o'i guda biyu, ba'daha, bayanta ita azhar din, wa raka'ataini, da kuma raka'o'i guda biyu, ba'da al-maghribi, bayan maghriba, wa raka'ataini ba'da al-isha'i, da kuma raka'o'i guda biyu bayan isha, wa rak'atayn qabla salatul fajr, da kuma rak'o'i biyu kafin sallan alfijir. Sannan walil khamsati anha, daga gare ta aka saki samowa ita Ummul mu'minina Ummu Habiba ɗin nan, da arwayar limamai guda biyar na hadisi. Man hafaza ala arba'in, ya ce duk wanda ya kiyaye rako'i huɗu qabla zuhuri, kafin azhar, wa arba'in, da kan rako'o'i huɗu, ba'daha, bayanta, haramahu Allah ta'ala ala nari, Allah zai haramta masa wuta. Wa Ibn Umar radiyallahu anhuma, arwaito daga Abdullahi dan Umar, Allah ƙara musu yadda, ƙala ya ce, qala Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, rahimallahu imra'an ala arba'an qabla al-asr, Allah ya ji kan mutumin da ya tabbata akan rakoyi guda huɗu kafin la'asar, Allah ya rahamshe shi, Allah ji kansa, wato wannan mutumin ya rabauta. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad dan Hanbali rawaito, wa Abu Dauda al-Sijistani, wa Tirmidhi, da Tirmidhi, wa hassanahu, Tirmidhi kuma ya kyautata hadisi, ya ce kyakkyawa ne. Wa Ibn Khuzaima, shi ma Ibn Khuzaima, wa sahahu, shi kuma inganta shi, ya ce hadisin ne sahihun. Kaga gurin Ibn Khuzaima sahihul hadisi ne, a gurin Tirmidhi kuma hasan hadisi ne. Saboda haka garsu ɗin nan. Wani Abdullahi ibn Mughaffal al-Muzani, arwaito daga Abdullahi dan Mughaffal al-Muzani radiyallahu anhu, qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sallu qabla al-maghribi, ku yi rako'i, ku yi sallah kafin magariba. Sallu qabla al-maghribi, manzo Allah mai dace, ku yi sallah kafin magariba. Summa qala fi salisati, a cikin karo na uku manzo Allah sai ya ce, wato da ya ce sallu qabla al-maghribi nan su uku ya faɗa, a na ukun sai annabi ya ce liman sha'a, ga wanda ya so, wanda ya so ke da iko to yi sallah kafin magariba. To karahiyatan, amma manzo Allah ya ɗauke ta dan kin liman sha'a, ga wanda ya so, karahiyatan, dan kin an yattakhizaha an-nasu sunnatan, kar mutane su ɗauka sunna ce su hau kai ai tai kaga. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni, amma kaga ai ba a yi saboda gudun wannan abun an kiyaye. Saboda kuma daga baya za a iya samun a wannan zamani namu kirkire-kirkiren nan, wani sai kaga ya zo sun fara masallacin su don a ce sun zo sun ga karatu, sun zo da sabon abu da malaman da ba su yi ba. Kuma akwai shi, amma a ce ai karahiyatan dan kin kar wani abu ya biyo baya. Idan an fara to sai ga an zo an kama ragowi ana jiran limami, kuma la'asar, isha, magariba ita ga ta yar kuntuwa ce lokacin ta, kafin a jira na fulol ma wataƙila lokacin ta ya fita in an matsa. To saboda kuncin lokaci da sauran dalilai da ba za a sa na shari'a ba, in an gama bincike za a gansu da a ji su, to shi yasa sai kaga ba ma a yi malaka an karhanta ne ma gaba da kuma gashi an ce karahiyatan an yattakhidha an-nasu sunnatan, dan an kika mutane su ɗauke ta sunna ce, shi yasa ba ƙarfafa ta ba. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Allah Ubangiji samu dace, Allah ya kai mu darasi na gaba kuma sai mu tashi a inda muka kwana hadisi na gaba. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تملأ خزائن الله نورا وتكون لنا فرجا وفرحا وسرورا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.